Shi malam, za a iya amfani da ayar farko da aka karanta yau wajen kafa hujja akan idan mutum ya musulunta a ɓoye, idan mutum ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa kar ya bayyana shi har sai ya yi ƙarfi?
Ai dama ba a ce da ku cewa dan mutum ya musulunta dole sai ya fito ya bayyana musuluncinsa ba. Idan bayyana musuluncinsa zai zama illa gare shi da kuma yan uwansa, to kuma ɓoye musuluncinsa ya zama shi ne maslaha, to babu laifi mutum ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa. Ina fata an fahimta, ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa, wanda lokacin da ya ga bayyana musulunci zai zama masa maslaha kuma sai ya bayyana shi. Da haka ba wai dole ba ne duk mutum ya musulunta ku ce sai ya fito ya bayyana musulunci. Shi yanda addini yake shine addini kamar yanda yake a da har yanzu a haka ake biyo shi. To shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Yaman da Mu'adh ibn Jabal garin Yaman, ai ya faɗa musu wata magana. Ya ce da su farkon da'awa ku kira mutane akan la ilaha illallah, sai sun yi biyayya kuma sai ku umarce su cewa Allah ya umarce su da yin sallah a cikin dare da yini. Sai sallar ta zan ta shiga zuciyarsu kuma sai ku ce su ba da zakka. To ashe kenan wannan layin da suka biyo su ma shi aka ce su biyo wa sababbin musulunci. Da haka idan mutum ya zan sabon musulunci ne yana wani yanayi wanda ake kallon cewa kai, ina fata an fahimta, zai iya samun illa in ya bayyana addininsa, sai ya bar musuluncin ya yi kalmatin shahada, ya bar musuluncin cikin zuciyarsa, ya sallarsa a ɓoye, ya rinka wasu ibadunsa a ɓoye, har Allah Ubangiji ya sa ya samu dama wanda zai yanayin ƙarfin da zai iya bayyanawa. Ina fata an fahimta. Kan nan na biyu, wannan ayar da muka karanta kuma ba ta da alaƙa da wannan. Ina so mutane su fahimta da haka ayar ba ta da alaƙa da me, da wannan magana da ka faɗa.
Assalamu alaikum. Ya ce malam, duk mutumin da ya musulunta sai an kawo shi masallacin juma'a gaban jama'a, ko zai iya ci gaba da harkokin addininsa na musulunci a ɓoye har sai ya mallaki wasu abubuwa idan yana tsoron mai gidansa ko iyayensa za su kore shi? Kuma galibi babu wani organization a musulunci da zai iya riƙe rayuwarsa. Assalamu alaikum.
Ai ba a ce wai organization ba ne zai riƙe rayuwar mutum dan ya musulunta. Kai ma din ai musulmi ne, wani organization ne yake riƙe da rayuwarka? To shi musulunci daga lokacin da ka musulunta za ka ci gaba da zama mutum, ka ci gaba da yin gwagwarmaya ta rayuwarka yadda ka saba, ka nema kanka abin da za ka ci. Ba ana nufin wai da ka musulunta kuma sai an riƙe rayuwarka ba. Kan nan game da mutum ya musulunta ya zo masallacin juma'a bayan da shi, wannan ba dole ba ne. Ko da a cikin unguwarku ya musulunta, ku dai ku gaya mutane wane ya zama musulmi domin ku masa mu'amala irin ta me, irin ta musulunci, wannan ya halatta. Kan nan ba dole ba ne ma ya zo masallaci ma a zo a gabatar da shi. Idan kawai inda kuke zaune ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ce ya musulunta, ya zama musulmi. Kan nan a masa wanka a ci gaba da mu'amala da musulmai kuma na zuwa masallaci sallah. Din da kaga mutum ya shigo sallah masallaci, ai kai ma ka san ya me, ya musulunta, sai a ci gaba da mu'amala da shi kuma a ci gaba da karantar da shi. Amma dai amfanin wani lokacin a zo da shi gaban mutane don jama'a su san gafawa ne shi ma yanzu me musulmi ne, saboda ta yiwu wasu sun sha mu'amala da shi ban san cewa musulman ba ne. Amma dai ba akan dole hakan yake ba.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam dala, menene hukuncin wanda yake azumi kuma kowane lokaci ya shiga cikin jama'a sai ya ce ni dai wannan azumin yau yana bani wahala?
Ƙarami mace tambayar yanzu.
Mutum ne yake azumi amma sai ya shiga cikin jama'a sai ya ce shi dai wannan azumin na yau yana bashi wahala.
Yana ba shi wahala mana. Ba ya ce da kana ba shi wahala ba, to kuma ƙarya maka. Yana ba shi wahala, shi kenan ka tsaya iya nan, kada ka masa wata fassara kuma bayan me kalmar da ya fito ya faɗa maka daga bakinsa. Ya ce azumi da ba shi wahala, hira kuke yi. Taka in kana da ɗan inda za ka ɗan sanya shi ya ɗan ji ɗan sanyi, shi kenan kuwa ɗan samu ɗan ruwa a yayyafa masa ko wani abin da ya kama da haka. Da haka kada ka yi wa ɗan adam wata fassara bayan abin da ya fito ya bayyana maka a zahiri. An gane me nake nufi? Domin duk lokacin da kake ƙoƙarin ka nuna wannan maganar da ya faɗa laifi ne, to fassara kake so kai ma. Kawai dai ya ce da kai azumi na bashi wahala, shi ke na bashi wahala. Kai ma na baka wahala ko babu wahala ne? Ai akwai wahala azumin, shi yasa kuma akwai lada kuma. An gane me nake nufi? Akwai wahala, akwai lada. Da haka kowa na wahala. An gane? To wannan ina ganin ba wani laifi ba ne, kada kuma jama'a su ɗauke shi a wani abu.
Ya ce assalamu alaikum malam. Malam, menene hukuncin waƙa, wato wakan kasida na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci?
Idan mutum ya faɗi wasu kalmomi Malamai suke cewa ita waƙa bi manzilatil kalam, daidai take da magana. Idan mai kyau ce to kamar kayan magana mai kyau ce, in dai irin wannan kasidojin. Idan kuma mummuna ce to shi kenan, amma ya kasance babu kiɗe-kiɗe a cikinta. Ba za ka zo ka sa kinga kana kiɗa kana rawa ba, kuma ka ɗauka wai kana kan daidai. A kai ma ka san bai dace ba, kuma ba za ka so mahaifinka a gan shi na tiƙa rawa ba a matsayinka na mutum. To amma idan lokacin da kake karatu kake yin wannan kasidojin naka sai ya kasance an bibiye su, baka faɗi wasu kalmomin munana ba, don ka gane idan ba ka da ilimin addini to za ka zo ƙoƙarin yaban manzan Allah kuma sai ka riƙa faɗin wasu maganganu da ya saɓawa ainihin yaban manzan Allah. Za ka yi dole za a bibiyi magana ka daidai kake faɗa. An gane me nake nufi? Yaban da kake masa na daidai ne kuma baka kauce ba. Ai akwai waƙoƙi wanda aka yi, misali akwai waƙoƙi kamar da aka ce gata nan babu rafasa a ciki na wasu Abdullahi ibn Rawaha, wa fina rasulullahi yatlu kitaba idan shaqqa ma'ruf min al-fajr sadiun arana al-huda ba'da al-ama fa qulubina bihi muqinatun anna ma qala waqi'un yabitu jafa jambuhu an firashihi idza tasqala bil mushrikin al-madaji. Mai laifi a nan gurin? Cikin mu akwai manzon Allah na karatun littafi Qur'ani. Ka gane me nake nufi? Eh, idan alfijir ya keto sai ya karanta mu Qur'ani. Haka yake kwana baya bacci, ya nisanci gado. Lokacin da mushrikai su kuma me suke cikin bacci, bacci ya musu nauyi. Muna da yaƙinin duk abin da ya faɗa zai tabbata. Wannan magana ta akwai muni a cikinta? Ba muni a cikinta. Da haka lokacin da za ka yi kasida ka faɗi maganganu na gaskiya kuma ka yi su akan shari'a. An gane? Kuma ka kauce a kiɗe-kiɗe.
Wani ce assalamu alaikum, ya ce malam, kamar masu sallah ranar Juma'a akan titi, ce za ka ga wa'insu suna ɗaga kansu saboda zafin rana, to malam ya sallar su take?
Sallah ta yi. A to ka ɗora goshinka a ƙasa kuma ka ji zai ƙone, ai ɗabi'atan kawai za ka ji kame ka ɗaga ta, kai kuma kai maza maza ka me kamar wannan zafi ne ya sawo, ba wai kayan shi da gangan ba ne. Da haka idan aka samu wannan to sai a yi ƙoƙari, amma dai babu laifi a samu wani abu a ɗaura. An gane me nake nufi? Ko takalminka ne sai ka ɗaura inda za ka ɗaura me goshin naka, ba laifi ba ne. Za ka yi zuwa ka ɗora takalminka a gurin, in ka tashi ɗora goshinka a kai sai ka ɗora akan takalminka. An gane me nake nufi? Ko kuma kana da wani hankacin, ko kuma kana da wani abu ka sanya saboda zafin me kwalta, musamman kan kwalta za ka ji ta dahu sosai. To in aka samu irin wannan ba wai imani ba ne ka tsaya kana ta ƙonewa, a'a, shi kuma shari'a bai yarda da wannan ba. An gane me nake nufi? Sai ka tsaya ka yi abin da kaga za ka iya yi. Allah mana jagoranci. Kan nan wannan ɗagowar da kai da ka koma bai rusa ma sallah ka ba. Wani daga cikin sahabban manzo Allah ya ga manzo Allah ya jima a sujjada, ai ɗagowa ya shi ma kawai ɗagowa ya ɗaga, ya ce ah to me yake faruwa? Da ya ɗago sai ya ga ashe yaro ne akan wuyan manzon Allah. Shi ta manzo Allah ya kasa ya ki ɗagowa daga sujjadar ta tashi. Kuma da aka yi da sallah manzo Allah bai ce da shi komai ba. Na san wani zai ce manzo Allah bai gan shi, manzo Allah ya gani, ya ce ina ganin ku ta baya a sallah na. Da haka duk abin da ya faru a baya in dai manzo Allah na sallah ya gani, amma manzo Allah bai ce da shi komai ba. Ina fata an fahimta. Da haka babu laifi insha Allah. Amma da Allah kuma a rinka sanar da limamai in an ga zafi me ya yawa, babu laifi a yi maza maza a sanar da limami, a ce liman akwai fa rana, to subhana rabbil a'la din da yake faɗa da subhana rabbil azim din sai ya faɗa uku uku. An gane me nake nufi? Kaga kafin ka ƙone kame an ɗago, kuma sai a ce kaga ba zai sawa bihamdihi ba, kawai da ya ɗora sai ce subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, sai a me sai a ɗago. Ba dai koton kuciya ba ce, akalla dai kai an taimaka maka can gurin, sai ka tara an ida da sallar da wuri don mutane su samu sauƙi a rayuwarsu.